Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so jama'a su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka siyayya, restaurant ɗinka siyayya, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, shagunanka na tireda, ko inda kake sayar da shaddodi, ko inda kake sayar da atamfofi, ko inda kake sayar da takalma, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike sayar da motoci, inda kike sayar da wayoyi, inda kike sayar da shaddodi, inda kike sayar da takalma. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa namiji ba ka yi shi ba ko kuma 'yar kasuwa mace ba ki yi shi ba. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Ana yin sa ne da daddare. Yauwa, daga ƙarfe 1 na dare ake fara shi. Yauwa, idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi. Bayan mutum ya tashi, to mutum zai yi alwala. Idan mutum ya yi alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, to mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku.
To bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka buɗe mu, Allah ka sa jama'a, Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To ko mace ko namiji sai mutum ya yi wuridin allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil 1111. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana na takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa. Mutum zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen sa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Allah kuma ya taimake mu baki ɗayan mu in sha Allah. Wannan sirri 'yan kasuwa ku yi shi, za ku yi wa Allah godiya bi iznillahi ta'ala.